Gabanin karatowar kakar siyasa, bisa al'ada a daidai lokacin da aka fara kamfen, kamar yadda aka saba, ana samun saɓani tsakanin ɓangarori. Jaridar Aminiya ta gano akwai saɓani a tsakanin taurarin Kannywood wanda ya haɗa Rahama Sadau da Mansura Isa. Akan samu saɓani a tsakanin magoya bayan jam'iyyu, haka zalika ana samun bambancin ra'ayi a cikin jam'iyya ɗaya. A wannan karon an samu cacar baki ne saboda sunayen matan da za su yi kamfen ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a 2023. A cikin jerin sunayen da aka fitar na masu nishaɗi da tallata Bola Ahmed Tinubu, akwai kusan 'yan fim da mawaƙa 33 da aka zaƙulo daga masana'antar Kannywood da Nollywood a matsayin masu nishaɗi a ɓangaren mata. A cikin jerin sunayen matan Kannywood akwai sunan Rahama Sadau, wanda hakan ya janyo cece kuce. Ganin sunanta a cikin jerin ya sa Rahama Sadau ta fito ta nesanta kanta da tallata ɗan takara. A cewarta, "Wannan ba ƙaramar ƙarya ba ce, ni ba ni da wata masaniya akan wannan, ban ma san yaya aka yi sunana ya shiga cikin jerin sunayen nan ba, kuma ko kaɗan ba ni da alaƙa da shi," kamar yadda ta bayyana a shafinta na Twitter. Sai dai haka ya jawo martani da dama, inda Ali Nuhu ya rubuta cewa, "Haba Hajiya Rahama Sadau." Shi ma furodusa Usi Usman ya ce, Sai ka ce dole." Sannan ita ma Hadiza Gabon ta ce, "Kamar dole, ikon Allah." Sai dai Mansura Isa, wanda ita ma take cikin jerin sunayen waɗanda suka mayar da martani, inda ta ce duk da cewa an yi kuskuren sanya hotonta, asali ba sunanta ba ne a ciki. A cewar Mansura zuwa ga Rahama, "Sunan da kika gani a jerin sunayen asali ba sunanki ba ne, Rahama MK ce aka saka, amma kasancewar sun fi sanin ki a matsayin Rahama a Kannywood sai suka ɗauka ke ce, amma kada ki damu, ba ke bace ba." Domin tabbatar da haka, Mansura ta wallafa wani jerin sunayen wanda ta ce shine asalin jerin sunayen da aka fitar, inda a ciki aka lura akwai sunan Rahama MK ba sunan Rahama Sadau ba. Ta rubuta a ƙasa cewa, "Wannan ne asalin yadda aka fitar da sunayen, kuskuren rubutu ne aka yi sunanki ya shiga." Ta ƙara da cewa 'yan jarida ne suka sanya hotunan mutane, kuskure ba laifi ba ne, kuma hakan ya faru ne saboda waɗanda suka rubuta ba 'yan arewa ba ne ba. Muna da 'yan wasa da suke siyasa da waɗanda ba sa siyasa. Mun san ba kya siyasa, amma duk da haka warware miki ba laifi ba ne ba. Zama cikin masu tallata ɗan takarar ma na da wasu sharuɗa da sai kin cika kafin a sa sunanki. Sai dai Rahama Sadau ta sake mayar da martani inda ta ce zuwa ga Mansura Isa, "Zan so in baki shawarar ki bar maganan nan kawai ta wuce, domin manyanki sun kira ni sun nemi gafara inda suka ce kuskure ne, ba sai kin zama mai magana yawun wani ba." Ita kuma jaruma Madam Korede jan hankalin Rahama Sadau ta yi inda ta ce, "Wallahi Rahama Sadau, an taɓa yi wa Mansura Isa taron dangi saboda ta ƙi goyon baya a ci miki mutunci." A zahirin kalaman Madam Korede ta nuna cewa bai kamata Rahama Sadau ta yi wa Mansura Isa martani cikin wannan kalami ba.